Abu na gaba da na manta in faɗa shine, lokacin da kake amfani da wannan application ɗin, kafin application ɗin ya ɗauki email naka, dole sai ka yi sign in. Mene sign in? Shine ka sa email naka akan wannan application ɗin domacin ya iya gane email naka ta yadda zai iya ɗora maka akan wannan form ɗin. Sannan yadda za ka yi sign in mun koyar a darasin email. Za mu tura muku waɗannan darussan gabaki ɗayansu ta cikin group, wataƙila ma baka iya yin ko kuma baka zuwa YouTube. To, don haka sai ka koyi sign in. To amma abu mai mahimmanci shine duk wani abun da ya gagare ka, a kusa da kai akwai wanda ya iya. To don haka in ce ba uzuri ba ne ka ce kai kayi kayi ya gagare ka. Wa ka bawa? Wannan shine abun da za mu tambaye ka kenan. Idan kayi kayi ya gagare ka, to wa ka bawa? Sannan wannan application ɗin da ma in ce wannan form ɗin, za ka iya cika su a cikin wayoyi ko da a ce ƙanana ne. Muddin wayan tana iya ganin TikTok misali, kamar yadda ka ga saƙonmu a TikTok, ko kuma misali a YouTube, ko kuma in ce tana yin WhatsApp, za ka samu wayar tana iya yin wannan a filling form ɗin nan, ma'ana takan iya cika wannan form ɗin. Don haka ba uzuri ba ne ka ce kayi kayi yaƙi. Da fatan mun gane. Kuma gurin samun wani ya yi maka wannan abun kwata-kwata ba zai caje ka kuɗi ba, musamman in wanda ka sani ne. Kuma ko da bai ka san shi ba ma, kuɗin da zai caje ka ba zai kai in ce ba wuce 100 ko 200, in yayi yawa yayi 500. To a ce ka kasa yin wannan abun dalilin in ce kuɗin da ya kama 200 ko kuma misali a ce zuwa 500, ka ga mu ma za mu ɗauki abun kawai a matsayin bai dame ka ba ne. Don haka abu mai muhimmanci shine ka samu ka kai wani ya yi maka idan ka yi kayi ya kasa, duk da cewa mun nuna yadda za ka yi shi cikin sauƙi.